To duk inda za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni da hukunci tsakanin mutane, za ka ga yana umarni da a gina wannan hukuncin akan adalci. Da haka farkon abin da ra'iyya suke buƙata daga shugaba, wannan kuma idan muka kula za mu ga yana cikin abin da muka rasa cikin al'ummarmu. Shi yasa za ka ga daga cikin matsalolinmu kullum in ana maganan zaɓe, kowa yana tunanin ya za a zaɓo mutumin garinsu ko mutumin nahiyarsu ko mutumin addininsu ko makamantan wanne. Don mene? Don yana tunanin wannan mutumin na ɓangarensa ko na nahiyarsa ko na addininsa ko na ƙabilansa shi zai kyautata masa ala hisabi wani. To kuma duk lokacin da aka ce an kyautata wa wani ala hisabi wani, to an sauka daga ƙa'idar adalci. Idan da an gina rayuwa akan adalci, da wannan damuwan yanzu matsalar da ake ta hayaniya akai Muslim Muslim ticket, inda adalci muka sa a gaba akan cewa wane ne ya cancanta, wane ne zai yi adalci, da maganar Muslim Muslim ticket ba zai taɓa zama matsala ba. Saboda mun san cewa musulmi zai mana, zai wa wanda ba musulmi ba adalci. Ya zama dole in tsaya in ba mu kissa a nan wajen na wasu al'umman musulmi zamanin Umar ibn Abdul Aziz da suka je garin Samarkanda, suka yi fatu garin Samarkand. Lokacin garin Samarkand gari ne na bokaye, duk bokaye ne masu bautan gumaka da sauransu, ba ma addinin Ahlul kitabi din. Da suka zo suka yi fatu Samarkand, aka buɗe gari aka wuce. Bokaye sai suka je suka shiga wajen tsafinsu, sai suka yi shawara. Sai wani daga cikinsu ya ce, ku bani dama ku aike ni wajen shugabansu, halifa kenan, Amirul Mu'minin, zan je in same shi, ina da magana da shi. Ya tashi, magana tana da tsawo, saboda lokaci zan yanke ta. Ya je ya sami Amirul Mu'minin, ya ce, na san addininku yana umarni da adalci. Ya ce haka ne. Ya ce kuma na san a ƙa'idan yaƙi a addininku ba asali ba ne, ana yi ne idan aka hana, masu mulki suka hana a kira talakawa zuwa ga addini, masu mulki suka yi zalunci, suka tsaya tsakanin al'umma da adalci, sai a yaƙe su don a tabbatar da adalci. Ya ce haka ne. Ya ce to rundunar ku sun zo Samarkand sun yaƙe mu ba nazara ba gargaɗi. A ƙa'ida in an zo gari kafin a yaƙi sai an yi kira. Idan suka ƙi amsa kira, sai kuma a ce to su bari a yaɗa addini. Idan suka hana ba da daman da'awa, to a nan ya halatta a yaƙe su ko da da ƙarfi domin a yaɗa kalmar Allah. To ya ce sun zo ba su kira mu zuwa ga addini ba, ba su gargaɗe mu ba, ba su nemi mu ba su dama su yi da'awa su ci gaba da yaɗa abin da suke da shi, mu ma mu ci gaba da yaɗa namu a ga wanne zai nasara ba. Kawai suka far mu da yaƙi, suka kwashe dukiyoyi mu da sauransu, suka watan dai kamar a ce ganima. Sayyidina Umar ibn Abdul zai ce haka aka ya ce, sai rubuta wa kwamandansa, ya ce da wasiƙa ta ta zo maku, ku janye gaba ɗaya ku bar garin, ku fita masu da garinsu. Idan kun fita kun koma bayan gari, to sai ku kira su zuwa ga addini. Idan sun karɓi addini, shikenan ku kewaya ku wuce. Idan ba su karɓa ba, to ku kira su akan su bar ku ku yaɗa addini. Idan suka bar ku ku yaɗa addinin ku, kuna naku da'awan suna nasu, to ku bar su ku ci gaba da yaɗa addinin ku. Amma idan suka yi hana ku, suka shiga tsakaninku da kira zuwa ga Allah har a haka, to babu laifi ku yaƙe su. Wasiƙa na zuwa shikenan, wanda suka ɗauki ganima suka shiga zuzzubarwa, wanda suka shiga gidaje suka shiga fita, kowa ya koma bayan gari. Da aka je aka sami bokaye aka gaya musu mutanen nan fa ga su nan suna ta yadda komai da komai suna zubarwa suna fita bayan gari. Suka ce to waɗanda suke da wannan addinin, suke da wannan imanin, suke da wannan zuciya, to ko aljannu ne, garin aljannu ne suka je za su kai isar da abin da suke so, to za su yi nasara. Don haka ba amfanin faɗa da su ma, mu ma mun shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ma'ana aka yi fatu Samarkanda bai da adalci, da adalci. Sayyidina Umar yana zaune a Baghdad, Ibn Abdul Aziz ya buɗe Samarkanda da wannan adalci. To wannan adalci shine ake nema a tsakanin al'umma. Kafin wuce wannan nuktan, Zan so tsayawa akan wata magana muhimmiya ta babban malami Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa. To, magana ta zo a cikin Alhisba, amma yadda take a cikin Alhisba haka zan nakalto. Yana cewa: wa umurun nasi tastaqimu fi dunya ma'a al-adl alladhi fihi al-ishtiraku fi anwa'i al-ithmi akthara mimma tastaqimu ma'a az-zulmi fi al-huquqi wa in lam tashtarik fi ithmin. ولهذا قيل إن الله يقيم الدولة العادلة وإن كانت كافرة، ولا يقيم الدولة الظالمة وإن كانت مسلمة. ويقال الدنيا تدوم مع العدل والكفر ولا تدوم مع الظلم والإسلام. Wannan muhimmin magana ne, zan fassara shi har harfiyan. Yake cewa lamarin mutane, lamarin rayuwa shine lamarin siyasan mutane, gudanar da lamarinsu yana daidaituwa tare da adalci, ko da tare da adalcin nan akwai wasu nau'o'in kuma saɓo, kamar da yadda yake a ƙasashen Turai, za ka samu ƙila akwai adalci, amma tare da adalcin ƙila akwai baɓala, akwai lalata, akwai shaye-shaye, akwai fasikanci, amma akwai adalci cikin hukunci. Wani daga cikin jagororinmu yake bani labari, ya ce gidansa a London yana da makoci, makocinsa yana da itaciya, ‘ya'yan itaciyan sun kwanta ta cikin gidansa, rassan itaciyan sun kwanta a cikin gidansa, shi ɗan Najeriya. To saboda haka ɗan Najeriya sai ya zama dole sai an shiga gidansa za a iya ciro ‘ya'yan itacen, ta fi yin ‘ya'ya ta cikin gidansa. Saboda haka maimakon ya bar wancan makocinsa ya riƙa zuwa yana cire ‘ya'yan itace, sai da kansa ya riƙa cirewa da safe, sai ya raba biyu, sai ya ɗauki rabi, sai ya aika wa makwabcinsa rabi mai itaciya. Sai mai itaciya ya ce bai yarda ba, shi sai dai ya aiko masa ‘ya'yan itacensa duka. Shi kuma ya ce ba zai aiko da duka ba, shi ma ai a cikin gidansa take. Bature sai ya kai ƙara wajen alƙali. Da aka je wajen alƙali, sai alƙali ya ce to malaman gona su je gidan su duba jijiyoyin itatuwan, sauya na itatuwan a wani gida suke. Da suka je sai suka samu sauyan itatuwan 2/3 suna gidan wannan ɗan Najeriya, 1/3 yana gidan ainihin inda itaciya take. Saboda haka da aka dawo wajen alkali sai ce to wannan itaciyar ta zama tasu su biyu maimakon ta makoci bature. Kuma sannan shi ɗan Najeriya shi ke da 2 bisa ukunta, saboda ruwan gidan shi take sha itaciyar, sauyan a gidan shi ne mafi yawa. Saboda haka yanzu ‘ya'yan itacen in za a cire a riƙa kasawa uku, ɗan Najeriya ya riƙe kashi biyu, bature ya ɗauki kashi ɗaya. Adalci. Saboda Ibn Taymiyyah nan yake faɗi, wato duniya, rayuwar duniya tana nagarta ce kyau inda adalci, ko da adalci ya haɗu da wasu nau'o'in saɓan Allah, fiye da yadda take tsayawa tare da zalunci. Ba ta tsayawa ma'ana kenan tare da zalunci a cikin haƙoƙi, ko da zalunci shi kaɗai ne. Ana sallah, ana azumi, ana ƙiyamun laili, ana ibada, amma a ofis ba kanta. Ana duk abin da ake yi na ibada, kun fi kowa zuwa umra, kun fi kowa sallah, kun fi kowa azumi, kun fi kowa. Kai sai ka ce wannan kaman gidanmu yake magana ko? Irin na yaron nan da ya ji ana cewa za a kai mamaci gidan da ba katifa, ba abinci, ba kaza, ya waiga ya kalli baban shi ya ce, baba, wallahi gidanmu za a kai gawan. Ko? Kaga wannan sai ka ce wa Ibnu Taymiya ko da Najeriya yake. Allah ya gyara mana. Wa in lam tashtarik fi ithmin, ko da ba ta tarayya cikin wasu nau'in saban Allah ba, zaluncin kada yake yi. To duniya rayuwa ba za ta iya daidaituwa a haka ba. Wali hadha qila, ya ce saboda haka ne ake faɗan cewa inna Allah yuqimu ad-dawlata al-adila wa in kanat kafira. Allah yana tsayar da daular da take mai adalci ko da kafira ce wannan daular.
Allah yana ɗaukakanta, yana miƙar da lamarinta, yana bata nasara. Wala yuqimu dawlata zalima, Allah subhanahu wataala baya baiwa daula azzaluma nasara, wa in kanat muslima, ko da shugabancinta yana hannun musulmai ne, kuma daular mata musulunci ne, ko ma constitution ɗinta na musulunci ne. Wa yuqalu, kuma ya ce ana cewa ad-dunya tadumu ma'al adli wal kufri wala tadumu ma'al zulmi wal islam. Yace duniya tana dawwama ta nasara tare da adalci da kafirci, amma ba ta dawwama tare da musulunci da zalunci. Idan aka ce ga akwai musulunci amma da zalunci, to lamarin mutane zai lalace, amma lamarin mutane zai iya kyau, ya sami ɗaukaka, a sami duk abin da ake so in ya zama akwai adalci duk da akwai kafirci. Saboda yanayin lokaci, za mu tafi kai tsaye zuwa abu na biyu, ba don mun gama da abin.